To, ni na riga na hasala, ni gama yadda ma ina tahiyai ina faɗi Allah kawo su ko su kashe ni in huta.
Ɓarayin?
Eh.
Ke da kanki?
To zuciya ta riga da ta kawo, ban da mahita. Sai garai.
Subhanallah.
Allah da ya halitta.
Shekarun ki nawa?
20.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Baƙin ciki.
Baƙin ciki?
Nan da an kai rigimar da ni da iyayen nan. Ai wurin hushin bugun ne da na tahi. Can su kuma iyayen nan su ma sun ka rikici.
Me ya faru bayan kin je, bayan ya buge ki?
Bayan ya buge ni, kawai tahiya ta na yi gida.
Gidan wa?
Gidanmu. Shi kuma mahaifina abun baƙin cikin shi ya man takankiya da in san ciwon dukiya in bi kuma ɗauka abu ina bashi kuma ban wasa ba. Ya ce hita in ban mai gida ne. Don na taho sai
Yanzu babanki ya ce ki tahi ki ban mai gida ne?
Eh. Ita kuma innan mu ta ce ba ni hita in ban mai gida sai dai mu hita tare. Dan ta gaji da cin amanar da aka yi min kuma na a ce a koran. To ai ko da ana dattijai, dattijai bai ce ai haka ba. Ta hakan ga sai dai mu hita tare. Ya ce ai kan sai dai mu hita tare. Yanzu halin da ake ciki, da innanmu da babanmu sun yi rigima ta tahiyarta. Ni kuma ya ban kashi, kuma ba mu ɗin ya ci ga in tai mai gida.
Mijinki ya baki kashi?
Eh.
Babanki ya ce ga ki je gida?
Eh.
Sannan kuma
Da ta dalilan hakan innanmu da babanmu su kuma sun yi rigima, ita kuma ta tahiyarta. Ta kwashe kayan ta tahiyarta. Ni kuma zuciya ta ebe ni, na ga babu inda zan sa kaina in ji sanyi. Babu inda zan sa kaina in ji sanyi, kawai na ta tahuwa ta ƙasa.
Yanzu da ƙasa daga ina kin ka zo ƙasa?
Daga Jangeme ni zo Ruwan Ƙunƙu ƙasa, daga Ruwan Ƙunƙu ni zo gidan Ango ƙasa.
Tahiya wace mai nisa a sani.
Ai sai da ni kwana Ruwan Ƙunƙu.
Kina tahiya?
A'a, nan dai ni kwana. Daga Jangeme ina isa Ruwan Ƙunƙu duhun mangariba na shiga.
Yanzu wanga
Sai ni shiga cikin masallacin Ruwan Ƙunƙu na kwana.
Da ke da kun kwana yayi cikin ruwan
Daga ni sai wanga yaro, babu kowa da cikin garin, daga ni sai tsuntsaye.
Cikin garin babu ko amma kin kwana?
Babu kowa cikin garin.
Ina mutanen garin suke?
Duk barayi sun kore su.
To ke baki ji tsoron kila barayi su makina a cikin garin da babu dan adam ko guda ciki ne? Da sahiya kin kai kuma kin hakwana baki ga wani abu ba?
Babu abin da na gani, iyaka tsuntsayen nan ne na ta gani sai balbelu.
To magana yunwa kuma ga ke da ɗayan goyo.
To sai da na kawo nan gidan Ango na yi kari. Kuma ko can gida sai da na kwana biyu ban yi kari ba. Ko can gida ban yi kari ba. Na zo nan ya Ruwan Ƙunƙu na kwana ba kari. Sai na zo nan gidan Ango na karya.
A nan gidan Ango akwai mutane kenan?
Eh, nan gidan Ango su akwai mutane.
To ya an kai kika kawo garin Gusau?
Da nan gidan Ango na shiga wani gida an ka bani abinci. An ka bani riga na sanya.
Kenan baki ma da riga kin ka baro
Ita ga baiwar Allah tana buƙatar agaji na gaggawa. Kasancewa yanzu dai bata san inda za ta ba, ta zaɓi mutuwa da rai. Kana ji ga bayaninta na farko cewa tana roƙon ma Allah ya kawo 'yan bindigan masu ɗauke ta, saboda tana cikin ɓacin rai.
Su kashe ta.
Su kashe ta ma gaba ɗaya. To idan mutum yana cikin hushi ko ɓacin rai, to agaji aka bashi na gaggawa a saukar da wannan ɓacin ran kahin ma a nemi solution. Na farko mun sa an ajiye ta kwana, kuma yanzu ga ya ta hito, muna buƙatar mu ɗan saukar da ita. Kuma insha Allah za mu gayyato kowane ɓangare. Kasancewa yanzu abin taka magana fa, tana son cikin wanga hali ta sake.
Babu abun da ya daɗi irin a ce ɗan adam ya rayu da wanda yake so. Waya Allah mahaifa su rayu da su, ko kuma 'ya'ya su rayu da mahaifansu, ko kuma a ce miji ya rayu da matarsa wadda yake so take son sa, ko kuma a ce mace ta rayu da mijinta wanda take so yake son ta kuma take kyautata mashi, shi ma yakan kyautata mata, ko kuma 'yan uwa su taimaki 'yan uwansu. Wanda wani lokaci idan an ka kawo mana labari na wani halin da wani yake ciki, mu kan mu ke ɗaukar labari mukan turo maku, kusan sai kanmu ya kusan juyewa akan a irin yadda yanayin rayuwa take. A labarin wannan yarinya wadda duka-duka shekarunta yanzu 20 a duniya, amma shekara yanzu 8 da aurenta, tana da 'ya'ya biyu, wadda ke na ta aure tun tana shekara 12, wadda kuma mijin da anka aura mata shi ma saurayi ne, sun yi aure kuma na soyayya a kamar yadda mun ka tambaye ta.
Wanda sai dai sannu-sannu saboda ƙuriciya, a musamman ƙila ta biyu ɗin ko kuma ta shi ɗin, an ka ta samun matsaloli, wanda daga ƙarshe dai a har a ita take ganin cewa wannan miji nata yana zaluntar ta. Wanda kuma duk da ita sun yi iyayensu na ganin cewa su ja mata kunne ne ta kula, ƙila sakan mai aljihu ɗan abun da take samu ta babbashi yana kashewa mai ƙi hana mata, wanda abun dai ya yi muni matuƙa, wanda har an ka waye gari tsakanin ita mahaifiyarta da mahaifinta sun kasala saboda aure. Wanda wannan tashin hankali kuma ita mijinta ya ɗauko rayuwar walaƙanta ta rige-rige, duk da bai ƙara wata mata ba, su da ɗiya biyu. Wanda sanadiyyar haka da masifa bala'in rashin hankalin da muke fama da shi a Zamfara. Wannan ya ta su daga ƙauyen su na Jami ƙasa ƙasa, wanda hanya ce wadda akalla ko shi ana ɗauke mutum, wanda har ta kawo da ake ce ma ruwan ƙunƙu, babu ɗan adam ko a ciki na yanzu haka. Wanda a wannan gari da ta shigo babu ɗan adam ko guda ciki ne, ga ta da ɗanyen jego. A haka ta biyo ta samu wani masallaci wanda babu kajin kukan komi ne ko ba komai sa al'umman wannan gari sun kaba garin ba, saboda 'yan bindiga sun sa su gaba, kullun ɗaukar su suke suna kashe su. Wanda wannan baiwar Allah ita ɗaya ta kwana a cikin wannan masallaci. Za ku ji mamaki matuƙa gaya da bakinta take faɗi cewa ta so Allah ma ya kawo 'yan bindiga su kashe ta kan hanyar. Subhanallahi. Na san duk abin da ya sa ɗan adam da kai ne ya nemi Allah ya kawo mai mutuwa ya mutu, to ina ganin ba ƙaramin abu ba ne. Wanda ta kawo koke a ofishinmu a kan irin yanayin cin zarafi da kuma halin da take ciki. Wanda za ku ji dai tattauna da mun kai da ita dalla-dalla, ga cikakken zanta da mun kai da ita, za ku ji komi dalla-dalla a kai da mun ka tattauna da ita a kan halin da take ciki. Wannan alhamdulillah tun jiya ta zo mana ofis, sai da mun ka tabbata an kai ta, ta kwana ta ci abinci kuma hankalinta da ya dawo jikinta, sannan mun kai hira da ita. Wanda akwai abubuwa da yawa da mu ɓangaren mu maza da kuma mata za mu iya koyo a rayuwar waɗannan bayin Allah. Allah ya sa mu dace. Ga cikakken zanta da mun kai da ita da kuma shugaban ita wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
Maryam.
Shekarun ki nawa?
20.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Baƙin ciki.
Baƙin ciki kamar yaya?
Tsakanina da mijina.
Ke mata aure ce kenan?
Eh.
Yau shekarun ku nawa da aure da mijinki?
Mun cikin ta takwas muke.
A shi shekaru ne nawa a duniya? Ke an mata ne ta farko?
Eh, ni an mata shi.
A kuma har yanzu ku da kuke tare ko ya ƙara wata bayan aure ki?
A har yanzu mu ɗaya.
To me ya faru tsakanin ki da mijinki?
To abin da ya faru, cuta ta ya kai yana cin amana ta.
Cutar ki yana cin amana ki kamar yaya?
Kamar da ya danganci da yana ansa abun hannuna kuma sai ya zo ya ƙaryata ni ya ce bai yi ba.
Kamar da mi da mi na ke ansa?
Kamar na farko ya anshi bisa biyu. Ya da ni ya haihuwa fari. Ya ce bai da shi ya in ara mashi in lokaci ya yi ya kai ga hatsi ya bani. To da lokaci ya yi bai biya ni ba. Sannan an ka taho ya ce in ara ma yarinyar shi da ba ta da lahiya. Ya ce
Ƴar ku kenan ko?
Eh.
Ɗayan ku nawa da shiya?
Yanzu wanga yaron shi annabi.
Shi annabi.
Ya ce in ara mashi ya mana kaya ba ta da lahiya. Na ce mashi to da bisa baya da rai. Na ara mai bunsuru an ka sai sauran kuɗi mun ka ci abinci. Da ya dawo na tara zanga-zanga ya biya ni, ya ce mini kuma sai in lokaci ya yi. To da ya ce, ya ce min sai lokaci ya yi, sai na tara labarin wa'ancan bisa biyu.
Wa'annan bisa shi ne can biyu a taɓa ansa.
Na barka, wa'anga kuma na rashin lafiya. Sai ya ce mani to duk a yi haƙuri sai lokaci ya yi zai biya. Sai na ce to da lokaci ya yi bai biya ni ba, to sai an ka zo cikin
Ban gane da lokaci ba, ya samu kuɗi ko kuma ya?
Idan lokaci ya yi an kai kaka.
Kenan ga kaka, irin yanzu wannan lokacin.
Eh, zai biya. To bai biya ba. To sai ni taho ni tara tana sai iyayena sun ka ce in ƙyale su da su.
Iyayenki?
Iyayena. Sai sun ka ce tunda ya riga ya ce in ƙyale su. Na ce to wannan ta wuce. Sai ya zo ya lallashe ni, na ce to yanzu ka ga Na kai ban kai ma iyayena waccan shawarar ba, ta zan ɗauka wani bunsuru yanzu in baka. Sai ya ce mani in Allah ya sa ya yarda ya tafi Abuja, ya dawo zai bani.
Shi sana'ar me ya kai?
Kabu kabu yaka zuwa yi. Kuma gandu yake can. Sai ni ce to, na ɗauka na ce a'a, ka ga a ce ga waiwaye na abun nan ba a gani ba, ya ce alƙawari ne ya ɗauka sai ya cika shi. Ni sai na bashi, da ya dawo bai biya ba. To na kama inna mahaiya ta ƙara. Sai ta ce to yanzu ba a gane mai gaskiya tunda ni a ɗauke ni mara wayo. Amma bari a gwada shi.
A bisa nawa kin ka sai kin ka bashi kuɗi?
Ni wadda na sani wadda ya ci hannu na kuɗi ya ci.
Bisa huɗu. Ke ina kin ka samu kuɗin a waɗannan bisashe? Kin ka sai su ko kuma gida an ka baki?
Eh, daga gidanmu an ka sawo mai su.
Aka kawo ki.
An ka kawo mai ita.
Kina kiwatawa?
Ina kiwatawa. Tana haihuwa ɗiya biyu. Kaji yadda suke.
Ina jin ki. Sai inna ku ta ce.
Sai inna mu ta ce to tunda ba a gane mai gaskiya, tunda ni kama haka nake ba na wayo. Bari ta gwada mun da. Sai ta ɗauki tunkiyata da na sayi. Sai ta ɗauka ta ba shi ya sayi 60,000. Da ya sayar tunkiyar 60,000. Sai ta ce to ka ga yanzu tahiya ta kama. Ka ga yanzu ni ne ba ka kuɗi ba a sani ta ba ka kuɗi ba.
Wa ya sani?
Ni ya haka ta ce.
Ke ɗaya ta farko kila ko?
Eh, ya kwara ci. Ba ta ba ka kuɗi ba, don haka ka riƙe kuɗi ka ci gaba da juyawa. Ko da mahaifiyata ta waiwaye shi kuɗi sai ta ya bani kuɗi. Sai ta ce ka ba ta kuɗi ba ya an kai ka ba ta kuɗi, ni na ce ga ka ba ta. Sai ce ai inda naka shiga ba nan naka hita ba, na ga abin nawa ne. Shi ya sa ɗoka ya ba. Sai ta ce to, sai ta kira ta ce to kin gani na gwada mijinki. To ai kina yin hankali, kina hankali. Yanzu da bai ɗauki kuɗi ya baki ba, sannan baki san an yi ba da niyyar shi ya. Ni mai ta kanki a gayyi saki ya baki abu. Ya ɗauka yanzu ya aika jiki da ki ce ya baki. To in ga adalci yana ɗauka ta daraja an yi ci ga a baya. To ya an kai ya baki. To kin ga yanzu in kina hankali ki hankali.
In nake mahaifiyarki ta ce baki haka.
Eh, sai ma ya ta ce maka an ce to ba matsala ne. Na ga ta ci gaba da zama an yi ta batun wancan. Yanzu ya ari 20,000, 10,000 hannuna da in ƙyale shi.
Duk dai kina baki, kina bashi.
Duk da Yana yi mishi ne saboda mutarar mu ruha maka asiri. Bai biya. To sai an ka zo ga yanzu. Ga bisa ni na yi tahiya. Na ce mashi zan tahiya Gusau. Sai ya ce mani wurin, sai na ce mashi wurin biki. Ya ce bikin wa? Na ce bikin ƙawata. Sai ya ce mani to yayi, Allah kai mu lokaci. Allah ya sa sannan yana da abin da ɗan baki. Na ce mashi to. Sai ya hita. Da ya hita sahiya ta waye sai na ce to biki ya tashi. Ga shinkafa na tiya 28 na bari. Sai ya ce to ita wagga buhun da a cikin ruwa fa ya zaki da ita? Na ce ƙawata zan ban ma ta gyara. Sai ya ce to ya. Na ɗauki shinkafa ya je ya kai kasuwa. Ya dawo ya ce mani ba a saye. Na ce to ni dai ga ta nan na bari tahiya zan yi. Akwai 20,000 nan ka bani ko korai. Ya ce to kamar yanzu tun da kin ce wani suke kaso da kuɗi. Kamar tiya nawa kika ganin za su haɗa 20,000? Na ce kamar ko tiya 5 za su haɗa. An ka yawa a samu sai na ce to ni na wuce tahiya zan yi. Ya ce to sai kin dawo. Ya ɗauki jikka 6 ya ce to ni kuma kin ga abin da ya aka.
A jikka 6 nawa a jikka 6 kenan? 1,200.
1,200. Sai na ce su an naka gudunmawa, ya ce mani. Na kaɗa kai na tafi, to ni kuma Ƙungulmi na tai ba Gusau na tai.
To ke dan me kin ka mai ƙarya?
Ƙungulmi na tai.
Dan me kin ka mai ƙarya ba ki je ke da kin ka ce za ki Gusau?
Saboda Ƙungulmi ina son zuwan ta.
To in kin ka faɗi mai za ki je Ƙungulmi zai hana ki zuwa ne?
Eh, bai bari.
To dan me abbe bari?
Don saboda tashin hankalin da aka gari.
To ko baki ji tsoron ki je saboda ɗai ki kare, na farko dai kila in kin ka je can ne wani abu ya same ki ba?
To, ga wasu an dai na kaɗa rayuwata ina son can ban yi wannan lissafe-lissafen ba. Kawai na ta tahiya.
Kin ka tafi Ƙungulmi?
Eh, sai ga Eh, na tahi na dawo lafiya.
Ke da kin ka ce za ki Gusau? Me kin ka je to ita Ƙungulmi ne?
Biki na tahi.
Ah, bikin wa?
Biki na ƙawata. Ƙawata wadda muke nan garin gwara ita, ita ne. Na ce mata sai na gano yadda take saboda ban san yadda take ba.
Ba ki san garin su ba.
Eh, ta ce mana to. Sai sai kuma mun kai wanga shirin da ita mun kai ta tahiya. To mun ka ce mun ka dawo ya Uwar ɗakin shi ta bani kuɗi. Ta ce
Wa uwar ɗaki ne, inna tai ko kuma wata wadda
Na haka abokiyar harƙalla.
Eh, wata wadda dai kila yana jin daɗin ta haka tun yana ƙarami ko?
A'a. Yanzu dai ne ba sawo an shi sawo mani ya sawo lahiya lau ya kawo lahiya lau.
Ya kamata.
Eh, shi na haɗa su. Sai ta ɗauki kuɗi a bisa tashin shi ka sayan mata kuma shi ka sawo mata. Sai ta ce mana ga kuɗi ki ba gaye ya sawo man taliya.
Wa a gaye?
Mijin.
Ok, mijin ki shi a gaye.
Sai na ce mata to, na bashi ya dawo daji ya yi wanka. Sai na bashi kuɗi. Sai ya ce mata ya sa a jiru an kai kwana 3, na ce yaya magana, ya ce ba a samu ta ƙara kuɗi. Na ce na bata bani, na ce ta ƙara kuɗi, ta ce to ko tana ganin a mai kai mata da kuɗi. Sai na ce to ta ce a mai kai mata da kuɗi, ya ce mata. Daga nan ya kama mana hanya hanya daga ni har ita, sai ya ce ke kun yarda na kaji na kashe kuɗi.
Kuɗin ita uwar ɗakin tashi.
Don haka yanzu zan aikin ki, ki je ki ce mata na ce ta ciko man kuɗi. Ɗan lokaci ya yi in bata shinkafa saboda ɗan ɗaya iban man wuri zan ɗan shirka shinkafa. Kuma ta yi kyau kuma sai ta yi auki. Na ce na bata bani, sai ta ce to a tsakaninta da ita da shi ba komai. Amma duk da an kai haka rairai ko nawa ya kasu in tana da su za ta iya bashi. Sai na ce to, ta cika mana kuɗi, sai na ce to ga su, na bashi. To shi baƙin cikin shi akan na yi wagga tahiya cikin wanga lokacin. Kawai ya ce shi bai san ya yi da bai anshi kuɗi hannuna ba.
Bai anshi kuɗin mai hannun ki ba.
Kuɗin abin kirki har ƙallar tashi. Akan na yi wagga tahiya na saba mai. Shi ne shi ma ƙwara ya saba man ko. Ni ma in ji akwai daɗi. Sai ce ya saba. Kaga nashi ya hino ciwo. Dama an ce ramu ta yi ƙwaro zafi.
To lokacin da kin ka dawo ya an kai ya san cewa ba Gusau kin ka tafi ba? Wani kawo mai labari ko kuwa?
Eh, wani zai kawo mai labari. Saboda ita wadda ni bi, ita iyayenta ita a Gogoro. Ita take da dangin Gogoro ba ni ba. To kuma sarakuwar ta ta lungu guda muke. Ka ku ga ita za ta ba shi labari.
Eh, haka ne.
Ya ce man to. Sai da muka zo ga an ga kuɗi, na ce to ya yi, ai da yake Allah bai hana mana hanya ba. Da kuɗi. Ba matsala, sai ni in biya ta. Kawai ya zo yanke wani hukunci. Irin nashi tsakanin shi na shinkafa.
Eh, ya ce ba, ya ce.
Ya ce, eh, mun kai haka ba an shi wa'annan kuɗin tiya 28 ba. Ya ce na ansa. Kuma ban ansa ba, da ƙawata ta bume mana wannan abin da ya yi shi kuma 20 ba ɗai. Na sai da kuɗi, na sai da wancan shinkawa, na zo wannan na buhun hannu na an so sai na bashi. Da na bashi ya ce mata sai hidima ta tashi. Dan haka ga tunda hidima ta tashi bai sau man shinkafa. Ya san hannu ya
Wacce hidima? Me wacce hidima?
Bikin wanga yaron.
Shi yaron yanzu wata ne nawa?
Watan shi na 3.
Yanzu wata ne na 3 a nan. Ya ce Ya ce bai so maki
Sai yanzu an kai hidima. shinkawa. Saboda ya sani ni ya ɓata kuɗi.
Ban gane ɓata kuɗi ba. Duk kuɗaɗen da ke kinka ta bashi a rayuwa da abin gado ke yanzu ya ɓata kuɗi.
Ni ya ɓata kuɗi yanzu. Ya yi na sanin ciwon su. Na ce to. Na ce mashi to ai yanzu tunda har ka kawo haka ka ce ba ka san mai shinkafa ka in taɓa ta ga hidima. To yanzu ka ba ni ko 30,000 ko 50,000 ko ƙasa da haka. In tafi kasuwa in yi sayayya. Tunda kaga dole sai na yi saye saye. Ke kuɗin gawa ba ni baki suwa. Kina ji na da kunnuwan ki da kyau, ban baki wa an ga kuɗi ki halaka. Sai ki sake makarkata. Na ce to ni yanzu ba ni da wata makarkatar kuɗi. Saboda tiya 6 ɗaya naka biya na shinkafa. Kuma ba tabbas ba ne in same su, kuma ko na same su ba su isa ta hidima. Ya ce to amma na ɗinki in dai ba buhun dawon kaɗai a garin ba wanda na kan ba mu shi dai na san na yi. Sai ya ce man to yanzu ya Maryam ta dawo a yi shawara. Ya ce to ta dawo, ya ce mani Maryam, na ce ya ce man zo. Na taho, ya ce mani buhun nan ki je ki ce ma babanki ya baki shi, za na kawo buhun wake. Na ce to haka kaga yayi, ya ce abin da yasa ki ga na maki wanga tsarin saboda dawa yanzu kowa ya aje ta, yanzu ya san wahalar da ya ci cin ta za a yi. Kin ga yanzu faɗuwa za ta yi. Amma wake shi ne ya fi kuɗi. Shi yasa kin ga na maki wannan tsarin, idan kika gama Kin ga kin samu abin da kin samu na hidima, sai ki ba gaba ɗaya, sai a haɗa a je a sai wake a kai. Ai kin ga kamar haka ya hito. Sai na ce to ai shawarar ka ita ce shawara ne da kace haka za a yi. Ya ce to kawai na tura shi ya ce ya ɗauko buhun wake. Dawa ya sai. Ya ɗauko kuɗi ya bani, na tafi kasuwa. Na kashe kuɗi, aka gama hidima, na ɗauki 50,000, na ce kaga abin da aka samu ga hidima. Yaya za a yi? Waken ko buhun ne. Ya ce mana kawai kuɗi na bashi. Wa'anda kuɗi naka magana a haɗa da su. Na ce kuɗi wa'ancan kuɗi na sayan shinkafa. Kawai ki je ki nemo da kin ba kuɗi. Ni ba ki ban kuɗi ba, inda kin ba iska kuɗi ki ce kin ba iska kuɗi.
Wa iska?
Oho. Na ce to me kaka nufi, iska shi zo yo shiga kai zai ce in bashi kuɗi ko ya fi mihin ka. Eh, ai kina aje kuɗi suna ɓacewa nan cikin ɗakin, to ba a sani ba ko shi ya zo miki haka nan kin ba su. Na ce to wannan magana ba wuta.
Yanzu an samu an yi sunan lahiya lau?
An yi sunan lahiya lau.
Wa ya ba da kuɗin sunan?
Kuɗin suna da an kai dawa ce yadda ya ɗauko gida sai su ne na yi hidima da
Su kin kai hidima da su. To yanzu me ya faru kenan da ƙarshe?
Da ƙarshe da na ce mashi ga kuɗin hidima a haɗa da na shinkafa a sai abin da za a sayi, sai ya ce mana ban bashi na shinkafa ba. Ba mu yi wannan magana, ban bashi wa'annan. Na kawo ƙara gida, mahaifina ya ji haushi. Ya ce tun ga bisa shi an ka ce in bar ɗaukar dukiya ina bashi, ban da iyaye cikin gari ko ban da masoya cikin gari. Na ce ba haka nan ba ne, ba ajiya ba ce. Daga an shi sawo mani ya zama ajiya. Sai annabi ta ce to ya an kai ina halƙalla da bayan an ce in cuta ta zai yi na rinƙa jajjawa. Na ce mata ina muka ce, na ce ba ta yiwuwa na ɗauki kuɗi na je na yi harƙalla da wani namiji ga miji.
Ke mu'amala kenan da wani miji wanda wani namiji wanda ba miji.
Eh. Na ce idan yanzu irin wannan dukiya ina kai mashi yana sawo mani yana sayan mani, sai zargi ya shiga. Matsayin gane da yau cikin gida. To kin ka ga wannan lissafi ba tsaya ku yi su kuma mun san ba ta yi. Aka kira shi ya kashe ƙasa ya rantse ya ma ya rantse ya ce ban bashi ba. Shi da mun ka dawo gida kawai ya yanke hukunci. Ban gani ba yanzu, yanzu zan saba gani.
Ban gane wani hukunci ya yanke.
Ban gani ba, wulaƙanci. Ya sa hannu. Tunda ya ga take-take na.
Wurin mutuwar wulaƙanci.
Na ce to yayi. Haka kacce ya ce mana ina ce amma ba da zan ce maka saboda mahaifiya za ta ce ban tanka maka. Ka ci galaba ta, ka ci nasara ta, dole ka ci da ka kara ma ka. Ke ga kire na mun wayo ke yanzu ma zaɓi zan baki. Zama kika so na mai tayi haka na wulaƙanci don ni yanzu baki aka bana ba.
Ya ƙara wani aure ne ko na shi?
Ya ƙara aure ba, amma dai haka ya ce. Ko dai rabuwa kika son ai. Na ce wanda ma ka ci gare ka ya gaji da kai, balantana kai da ba ka ci ga mutum. Kai da kaka ci garan ka gaji da ni, balantana ni da ban ci gare ka. Don haka shawara tana gare ka. Yara ka yi. Ya tahi bai dawo ba, ni kuma na kira shi ta waya. Na ce yaya labari da mun kai, ban ƙara ganin ka ba. Ya kashe waya. Ya shigo cikin gida. Kawai ya ce na ce in ya haihu ga uwar shi ga uban shi wai ya saka. Kuma alhali duk akwai ƙannena daga ciki. Ya ce ga amma ya shi ma shi ta turo mai saƙo.
Ta turo mai ko ta
Wata ta turo mai wata mata. Uwa ta yi. Kawai tana yin maganan ma sai ƙanwata ta ce da ya shigo ba wanda ya ma wani magana shi da anti. To ana ta kisa sai kan wa'anga kuɗin da na bashi. Ana ta yin kisa kisai sai da ya bari iyaye na sun hita kawai ya ci gaba da duka.
Ya ta bugun ki.
Eh. Na ce lallai da gaskiyar ka, ni kuma abin da ya sa abban sa hannun ramawa saboda ban saba ba.
Dama ya sa bugun ko yanzu ya taɓa bugun ki?
Bugu guda yamma mari guda ɗaya ya saba ta.
Amma dai sai yanzu ya taɓa bugun
Amma dai sai dai yanzu an kai bugun da girin da girin.
A duk shekarun da kun kai tare da shi.
Eh. Sai dai yanzu bugun ya zama na gidan.
Da me ya buge ki, da hannu ko kuma?
Da hannu kawai ya tafi ta. Ya tafi falka man mari ga yaro. Na ta duka har ya falke ɗan ɗanai. Sai aka zo an ka anshi ɗan. An ka raba.
To bayan ya ta bugun ki, kin ci gaba da yaushe ta bugun ki ne?
Nan da an kai rigimai da ni da iyaye. Ai wurin fushin bugun ne da ni tafi. Can su kuma iyaye su ma sun karɓi.
Me ya faru bayan kin je, bayan ya buge ki?
Bayan ya buge ni, kawai tafiya ta na zuwa gida.
Gidan wa?
Gidan.
Shi kuma mahaifina abun baƙin cikin shi ya man takaiciya da in san ciwon dukiya in ba kuma ɗauka abu ina bashi kuma ban fasa ba. Ya ce ya taya ban mai gida. Tun na taho
Yanzu babanki ya ce ki tafi ki bar mai gida ne.
Eh. Ita kuma innan mu ta ce ba ni hita in ban mai gida sai dai mu hita tare. Dan ta gaji da cin amanar da aka yi kuma na a ce a kora. To ai ko da ana dattijai, dattijai bai ce ai haka ba. Ta haka na sai dai mu hita tare. Ya ce ai kan sai dai mu hita tare.
To shi babanki nan me ya ce ki take bar gidan?
To akan kuɗin ne ya ji haushi saboda tun an yi wani zama an ci ga in sake.
Yake sake bashi kuɗi kuma ke a matsayin ki na mata te kuma tare kuka ci abincin da duk an kai aka kashe kuɗaɗen, to ke haka ba dalilin da sake bashi.
Tare muke. Ni kuma na ga ba dalili saboda ana tare. Ba dalilin da zai sa in bashi kuɗi. Shi yasa.
To yanzu wani hali ake ciki?
Yanzu halin da ake ciki, da innan mu da babanmu sun yi rigima kan tafiyarta. Ni kuma ya ban kashi kuma ba mu dan ya ci ga in taimaka gida.
Mijinki ya baki kashi.
Eh.
Babanki ya ce ki je gidan.
Eh.
Sannan kuma
Ta dalilin hakan innan mu da babanmu su kuma sun yi rigima, ita kuma ta ji tafiyarta. Ta kwashe kayan ta tafi. Ni kuma zuciya ta ebe ni, na ga babu inda zan sa kaina in ji sanyi. Babu inda zan sa kaina in ji sanyi, kawai na ta tahowa ta ƙasa.
Yanzu da ƙasa daga ina kin ka zo ƙasa?
Daga Jangema ni zo Ruwan Ƙunƙu ƙasa, daga Ruwan Ƙunƙu ni zo gidan ango ƙasa.
Tahiya wace mai nisa a sani.
Ai sai da ni kwana Ruwan Ƙunƙu.
Kina tahiya?
A'a, nan dai ni kwana.
Ina kina kwana a Ruwan
Daga Jangemi ina isa Ruwan Ƙunƙu duhun mangariba na shiga.
Yanzu wanga
Sai na shiga cikin masallacin Ruwan Ƙunƙu na kwana.
Da ke da kuma kwana ne cikin ruwan
Daga ni sai wanga yaro. Babu kowa da cikin garin, daga ni sai tsuntsaye.
Duk cikin garin babu ko amma kin kwana?
Babu kowa cikin garin.
Ina mutanen garin suke?
Duk ɓarayi sun kore su.
To ke baki ji tsoron ƙila ɓarayi su maki rawa ba?
To, ni na riga na hasala ni gama yadda ma ina tahiya ina waɗi Allah kawo su ko su kashe ni.
Ɓarayin?
Eh.
Ke da kanki?
To zuciya ta riga da ta kawo, ban da mahita. Sai da rai. Allah ne ya halitta.
To bayan kin zo kin kwana a cikin garin da babu ɗan adam ko guda ciki ne. Da sahiya kin kai kuma kin kwana baki ga wani abu ba?
Babu abin da na gani, iyaka tsuntsayen nan ne na ta gani sai walge.
To magana yunwa kuma ga ki da ɗayan goyo.
To sai da na kawo nan gidan ango da ni kai. Kuma ko can gida sai da na kwana ban yi kari. Ko can gida ban yi kari ba. Na zo nan ya Ruwan Ƙunƙu na kwana ba kari. Sai da zo nan gidan ango na kari.
A nan gidan ango ko mutane kenan?
Eh, nan gidan ango su akwai mutane.
To ya an kai kika kawo garin Gusau?
Da nan gidan ango na shiga wani gida an ka bani abinci. An ka bani riga na sanya.
Kenan baki ma da riga kin ka baro gida?
Ina da riga, wanga yaron. Da muka yi ta makekar ɗari da ni da shi.
Shi ya
Sai an ka ba mu kaya. Aka ce lulluɓe shi, an ka bani ni wanke jikina, ni sha, an ka ba shayi na shafa. Sannan na ci abincin na ga ana kasa na ci na sayarwa ne an ka ce. Na ɗauki naira 1000 da ma na wuri ya bashi. Na ɗauki naira 1000 na bayar, an ka bani ta 300, an ka ƙara mani yawa na ci. Sannan na iso gida.
Ya an kai kika zo garin Gusau to?
Wani mai mashin ne ya an ka buɗe mani ya tambaye ni yaya lamarin yake, shi bai zuwa 800. Sai kawai yana na cikar hawaye. Sai ya ce to lalle yana ganin na cikin baƙin ciki, ni ka faruwa. Sai na gaggaya mashi. Sai ya ce to ya kawo. Na bashi ya kawo.
Yanzu daga gidan ango zuwa nan ne a 800 aka kawo.
Eh, 800, amma to kawai ca 1500.
A to da yanzu ga kin zo a wannan ofis ɗin. Wa kawo ki wannan ofis ɗin?
Wani bawan Allah ne ya gamu da ni can wajen zawiyar Gusau inda na ce ma an ajiye. Can ya gamu da ni, ni na ga ni shiga bara ban saba ba, kuma in na shiga wani yanayi kuma dai ban saba ba. Kawai ina ta tunanin zuci na rasa inda zan sa kaina. Sai ni kuka ɗan ɗa kuka muna ta kuka. Sai gashi Allah ya kawo shi. Ya ce mana lahiya. Na fara gaya mai, ya ce in yi shiru, ya kira ni gehe. Na gaggaya mashi, ya sai man abinci na 150. Ya ce mana to in zo mu tafi nan tsohuwar kasuwa ya man bara. Na san inda zani, na ce. Ya ce na taki tana can, na ce mashi. Ya ce to in taho mu tafi. Mun ka taho muna tafiya ina ba shi bayani yana tambaya ta. Sai ya ce to wanga ma hukunci ba na alƙali ba ne.
Akwai ofis da zai kai ni a taimaka a ce a yi zama a gane yadda lamarin nan yake.
Yanzu kenan ke
Sai na ce mashi, to kana ganin za a yi zaman amma in fara gano inda mahaifiyata take, ce ba matsala.
Kin san inda mahaifiyarki take yanzu?
Eh.
Ina take?
Tana nan wajen Huntuwa, tana Huntuwa.
Huntuwa take. A to akwai wata lamba waya ko kuma wani abu ko kuma kin san gidan da take?
Eh, yanzu dai da an kai ni Huntuwa na san inda take. Na san mashin ɗin da zan hawa ya kai.
Yanzu a ga ki kin zo a wannan ofis, me kika so su maki?
To ina son yanzu in na zo da mahaifiyata ina son su taimaka min.
Su taimaka muku su gyara tarayya tsakanin mahaifinki da ita da shi mahaifiyarki ɗin.
Eh, a gyara.
To shi tsakanin mijinki da kuma ke fa?
Ni da tsakanina da mijina tunda haka rayuwar shi take ba magana gyara. Na yanke.
To Allah ya sa mu dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suke sani da suna Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan mata aure wadda yarinya ce yar kimanin shekara 20, sun samu matsala da mijinta na akan cutar da ita da ta ce yana yi, wanda ganin dai zama na mata da miji sai Allah, wanda ta taɓa shi abubuwa kamar da ta faɗa yana sayarwa bai ba ta haike, sun samu matsala tsakaninsu, wanda sanadiyyar matsalar suka samu tsakaninsu ta haifar da su da innarta da mahaifinta sun ka samu matsala, wanda baƙin cikin baban innarta ta bar gidan, ita ko mijinta babu, ba ta jin daɗi ne, ta biyo gari kusan mabiyar 'yan bindiga, wadda har ta kai ta waye gari ta yi rayuwa a wani daji inda babu wani ɗan adam da ke rayuwa a wurin, wanda ga ƙarshe dai Allah ya mata mahita, ta kawo garin Gusau amma bata san inda za ta ba, kuma a ba ko naira a hannunta. Sannan ne mahaifinta kuma a ga yanayin da suke ciki, ga shi kuma mijinta, wanda idan an kama wannan baiwar Allah ta ci gaba da zama ƙila haka, to ba a san yadda za ta kasance ba, kasancewar ga ta da ƙuriciya. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi tukar hanci?
To wannan baiwar Allah ba yau ta iso ofis ɗin gaba, tun jiya ta iso, kuma jiya ban hito ba saboda wasu dalilai. An kira ni an bani bayani, kuma na ce a ɗauki jawabinta kuma ta kwana gidan ɗaya daga cikin matanmu na ofis. Kasancewa in mace ta zo da ma hakan muka yi, muna da mace 16 a wannan ofis, mukan ce ta bi ta gidansu ta kwana, da safe a dawo da ita. Mu ci gaba da kula da ita har abin da Allah ya yi. So wannan matsala ba ƙarama ba ce, kuma musamman matan jihar Zamfara kashi-kashi suna fama da irin wannan matsaloli, da wanda sun ka hisu da wanda ba su kai su ba da wanda sun ka lunka su, suna fama da su kuma sosan gaske. Kana ita ga baiwar Allah tana buƙatar agaji na gaggawa, kasancewa yanzu dai bata san inda za ta ba, ta zaɓi mutuwa da rai. Kana ji ga bayanin ta na farko cewa tana roƙon ma Allah ya kawo 'yan bindigan masu ɗauke ta saboda tana cikin ɓacin rai.
Su kashe ta.
Su kashe ta ma gaba ɗaya. To idan mutum yana cikin hushi ko ɓacin rai, to agaji aka bashi na gaggawa a saukar da wannan ɓacin ran kahin ma a nemi solution. Na farko mun sa aje ta kwana, kuma yanzu ga ya ta hito, muna buƙatar mu ɗan saukar da ita, kuma insha Allah za mu gayyato kowane ɓangare. Kasancewa yanzu abun taka magana fa, tana son cikin wanga hali ta sake tahiya ta yi wani gari. Huntuwa taka magana tahiya, aƙalla kuɗin mota zuwa Huntuwa nan aƙalla a ce naira 10,000 misali ko 8,000, kuma ba ta da ko sisin kwabo, ya za ta je Huntuwa? So insha Allahu za mu ga yadda ya kamata mu gayyato kowane ɓangare tun daga mijinta, duk da wurin akwai insecurity. Kowa ya sani jihar Zamfara ba ruwan kunku ba ko Magami wahala ce balle ruwan kunku. Wannan dajin akwai matsalar tsaro wanda yake kaji garin ma ta wuce ke na biyu an wace kowa ba kowa cikin garin nan. Ta kwana ita kaɗai cikin masallaci, ba ko motsin kowa garin sai motsin tsuntsaye. So insha Allah za mu shiga ciki gadan-gadan mu ba ta dukkan kalan gudunmuwar ta dace da kariya ta dace da kuma jan hankali, musamman inda ta ce ta yi tahiya ba tare da izinin mijinta ba, ta ce za ta Gusau, ta tafi wani ƙauye wajen bikin ƴar uwarta ko kuma ƙawarta. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. So insha Allah za mu shiga mu tabbatar da ganin duk inda kuskure yake an gyara kuskuren don a saita matsalar in tana saituwa insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.